Tsugunne bata ƙare ba, wai an sayar da biri an sayo mage. Makomar jam'iyyar APC a shekarar zaɓe ta 2027 tana ƙasa tana dabo, sakamakon yadda jama'a ke ci gaba da yi wa jam'iyyar tofin alatsi ne.
Ni ɗan jam'iyyar APC ne, amma ba za a yi ba, ba za mu Tinubu ba. Abin da yasa duk harkokinka da kake yanzu in ka ga rarara a ciki, ka tabbatar masifa ce ta faɗa maka.
In kuma ka ji a ranka ba za ka sauka ba, to ka shirya da adawa, da adawa ta mutanen da suke ƙaunar Najeriya fiye da ƙaunar da suke maka. Domin ni ba karan wani ba ne ba da zan je in wannan haushi, in wancan haushi kawai dan ya watsa min tsaba ko dan ya ban kashin tsotsa.
Ai inda ba ƙasa ake gardama kokawa, za a zo ranar da aka ce za a yi zaɓe. Allah zai juya wa talaka zuciyarsa in zuciya ice kuɗi da taliya da waye ba za su sa ni in sake jinginar da rayuwata ba.
Kalaman Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso game da shigar malamai sha'anin siyasa da alama sun fara yamutsa hazo, domin dattawa a siyasa sun fara mayar da martani mai zafi.
To Kwankwaso, ka jahilci kanka a nan wajen. Ya kamata ka san cewar da addini da siyasa tagwaye ne. Ka koma makaranta ka je ka ilimi.
Akwai sauran batutuwa masu ɗaukar hankali a da'irar siyasar Kano.
Tun da mai girman gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya shigo jam'iyyar APC, mu 'yan tsohuwar jam'iyyar APC iyayen gidanmu suka daina taimakon mu.
Idan haka aka tafi a gwamnatin Kano, a zuba ido 'yan kiyakiya da gangan da gumama suna yin wakaciwa tashi akan mutunci da darajar jihar Kano, wallahi ba zai taɓa haifarwa gwamnatin Kano ɗa mai ido ba.
Yaya wannan ayyukan da mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf yake yi wa mutane, ka ce wai talakawa sun yi fishi da jam'iyyar APC? Ba dalilin da zaka zaɓi wata jam'iyya ga APC tana numfashi a jihar Kano.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tabbatar da cewa jam'iyyun siyasa sun yi amfani da ƙarin kwanaki 3 da hukumar ta basu domin kammala loda sunayen 'yan takararsu na zaɓen gwamnoni da na majalisun dokokin jihohi a shekarar 2027. Wani jami'in INEC da ya buƙaci a saka yi sunansa shine ya shaida wa jaridar Daily Trust wannan tsegumi, yana mai cewa jam'iyyun sun yi amfani da wannan damar ne saboda su ne suka nemi hukumar ta ƙara musu wa'adi. Jami'in ya ce a bayyane take su ne suka nemi ƙarin wa'adi kuma mun ba su, don haka babu shakka sun yi amfani da damar. Rahoton ya bayyana cewa jam'iyyun da suka kammala loda sunayen 'yan takararsu sun haɗar da APC, ADC, NDC, PDP da jam'iyyar PRP da kuma jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari da sauran jam'iyyu. An rufe shafin karɓar sunayen ne da ƙarfe 11 da minti 59 na daren ranar Talata, wato 11 ga Agusta, bayan ƙarin wa'adin kwanaki 3 kenan da INEC ɗin ta bayar daga ranar 8 ga watan Agusta. INEC dai ta ce yanzu za ta fara aikin tantancewa da daidaita bayanan da jam'iyyun suka gabatar kafin a fitar da cikakken bayanan 'yan takara na ƙarshe da za su fafata a zaɓen shekarar 2027. Sai dai gabar da hukumar ta INEC ke wannan shirye-shirye, ana ta ci gaba da musayar yawu tsakanin masu kumbar susa a da'irar faɗi in faɗa, musamman akan salon mulkin jam'iyyar APC da kuma alaƙar gwamnatin da masu yi mata hamayya zuwa kan iyayen ƙasa da suke ƙoƙarin ɗora ta a layin gaskiya kan shugabanci da mulkin jama'a. Tun bayan da malaman addinin Kirista suka gana da shugaban ƙasa kuma ya zama na ganawar bata haifar da ɗa mai ido ba, ake ta cece kuce tare da ƙalubalantar gwamnatin ta Jagaban, wasu ma na faɗin tun da ya ja gaba da kuɗinsa a yanzu babu mai gaya masa gaskiya. Cikin wasu kalamai daga tattaunawar Shehu Yusuf Kura da DITV Alheri Radio Kaduna, mun ji gabar da yake fayyace alakar masu mulki da malaman addini da ya ce muddin za a zauna teburi guda ba za a kwashe da daɗi ba.
Dama ganganci ne Tinubu da gwamnatinsa ta sa rai za su keɓe su yi taro da wani shugabannin addini, ba ma na Kirista ba, nan dai addinai biyu muke yi, ko Musulunci ko Kiristanci. To ba na za ka ku shiga ku yi sirri da su, domin sai sun gaya maka cewa kaza da kaza da kaza da kaza ba daidai ba ne, ko kuma ana fama da kaza da kaza da kaza da kaza a ƙasa. Ni kuma sanin da ne 'yan siyasar Najeriya da kuma yadda na ga suna tafiyar da al'amuransu, ba sa buƙata a gaya musu gaskiya, ba sa buƙata a yi musu gyara, ba ma sa buƙata a yi musu shawara. Saboda haka abin da suka faɗa masa gaskiya ne, kuma kafin su su faɗa masa musulmi sun gaya masa, kafin su su gaya masa sarakunan gargajiya sun faɗa masa, kai uwa uba kafin su su gaya masa World Bank da IMF sun gaya masa. Ya ce ba zai yi ba, ya ce ba wannan isa isa shi canza. Yanzu baka misali, mun magana da wani babba ne a APC, babba ne a APC a Northwest, yake gaya min akwai gwamnonin da ake ba su biliyan 50 a wata.
Na aiki ko me?
A'a, allocation. A wata za su karɓi biliyan 50 a wannan tsarin.
Kasansu na tarayya.
Kasansu na tarayya. Sai nace da shi, to yalla bai, kamar an yi robbing ɗin Peter ne an bawa Paul. Na ce yanzu ka san halin da talaka yake ciki ko? Ice ni na sani. Na ce yanzu dan APC, kana APC, ka san halin da talaka yake ciki? Ice wallahi mun sani. Da can an cin aka cire tallafin mai komai zai zama hunky dory, in ji America, ko kowa za a ci ragadada, za a ci ɗawisu, za a ci balangu, za a ci komai, tunda tallafin man fetur ɗin nan talaka baya amfana da shi, talaka baya, azzalumai ne suke ci, ko aka yi ta wadari a ƙasar nan. Amma Buhari mai hankali bai cire ba, Jonathan mai hankali bai cire ba, Yar'Adua mai hankali bai cire ba, ba wanda ya cire. Za ka iya ƙarawa ka ce a ƙara mai da ₦6 ko da ₦10 ko da ₦100. A haka a haka haka ana tafiya har a kai lokacin da za a cire. Amma wannan gwamnatin, wannan shugaban ƙasar ya zo ba doka, ba tattaunawa, ba neman shawara, ba tuntuɓar mutane, ba shi da masu yasha, haka kawai daga rantsar da shi ya ce an cire tallafin mai. Aka shiga wannan bala'in. Izo izabtare darajar naira, da abin da ₦100 za ta sai maka yanzu sai ka sa ₦1000. Duk shi wannan ba wani ne kuma isa shi ba, kuma bai nemi shawarar kowa ba. Saboda haka abin da nake so mutane su gane, APC ba ta damu da a bata shawara ba, don ta ɗauka ta fi ƙarfin kowa, ta fi ƙarfin 'yan Najeriya, ta fi ƙarfin malaman addinan Najeriya, ta fi ƙarfin sarakunan Najeriya, ta fi ƙarfin talakan Najeriya, ta fi ƙarfin IMF, ta fi ƙarfin World Bank, ta fi ƙarfin Majalisar Ɗinkin Duniya, ta fi ƙarfin Suleiman. To waye sai bata shawara? Saboda ka hanya ɗaya mafita tilo shine ai inda ba ƙasa ake gardama kokawa, kuma mu je mu gani tana maganin makaryaci. Za a zo ranar da aka ce za a yi zaɓe. Talaka dai ba mahaukaci ba ne. Duk inda ake cewa da an bashi taliya, da an bashi 500, da an bashi, wallahi ba na so in rantsuwa, amma ina tabbatar maka da cewa babu talakan da yake da aure da zai tashi ba shi da abin da zai ci dan an ɗauki taliya ta ₦300 ko 500 a bashi, a ce ya tafi ya yi zaɓen da ya san wahalar da ya sha yau shekara 4. Saboda haka ba na fargaba cewa talaka, ai Allah ne yake jujjuya zukata, shine muqallibul qulubi. Allah ya san halin da talaka yake ciki. Allah zai juya wa talaka zuciyarsa i zuciya ice kuɗi da taliya da waye ba za su sa ni in sake jinginar da rayuwata ba.
Alhaji Shehu Yusuf Kura kenan, jigon siyasa a arewacin Najeriya. Watakil dalilin kenan da ya sanya aka jiyo madugun Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a martanin da ya yi wa Shage Yahaya Jingir baya-bayan nan yana shawartar malaman addinai da su tsaya a matsayinsu na malamai, su daina shiga sabgar siyasa, domin a wajensa babu ruwan biri da gada. Sai dai kuma a wajen dattijan siyasar arewa irin su Alkali Sanusi Abdullahi Dala, Kwankwason ya jahilci menene ma siyasar.
To Kwankwaso, ka jahilci kanka a nan wajen. Ya kamata ka san cewar da addini da siyasa tagwaye ne. Sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu ya littafi mai suna Abqariyatu Umar, wanda yake cewar addinin wasu siyasatun tau'amani wulidani fi badinin wahid. Da addini da siyasa yan tagwaye ne, ciki ɗaya suka fito. Dole Malam Sani ya fito ya kare jam'iyyar da yake da sha'awa ta kafa gwamnati a matsayinsa na malamin addini, ya yi daidai, zai iya shiga siyasa. Kai ka manta takarar da ka fito 2023? Ba fasto ka je ka ɗauko ba maka mataimaki, mataimakin ka kawai zai tsaya ne yana kallon ka, shi ba zai kamfen ba. Inda kake yin hayaniya, kake dabanci a kamfen ɗinka, kake kiran matasa su fito da gora ɗan ujile, shi ma ba zai yi kamfen ɗin ba, tunda shi mun ne mataimakin ka, in ka mutu shi zai zama shugaban ƙasa. Shi kuma ai fasto ne, malamin coci ne, malamin Kirista ne, ka tsindima shi a siyasa kuma ya shiga. To kuma sai ka hana Sani Yahaya Jingir yayi? Ka koma makaranta ka je ka ilimi.
Da malamai da sarakuna da attajirai ana buƙatar su a siyasa su ba da gudunmawa. Malamai da iliminsu, attajirai da kuɗinsu, sarakuna da fawarsu, a kafa gwamnatin da za ta taimaki talakawa, ba irin gwamnatin ka ba da kai ta zalunci. Duk ka zalunce mu, mu muka baka gudunmawa ka zo ka zalunce mu. Dole malamai su fito su ce a zaɓi mutanen kirki nagari. Kuma ka ce wai kana tausayawa, bai kamata a ce wai irin su Yahaya Jingir ba wai suna maula ko suna bara. To ai gwanda mutum ya bara da ya maula da wanda zai dabbanci, wanda zai sana'ar su zama ta yan daba ce. Kai sana'ar ka da kai kamfen ɗin da kai na siyasa na sana'ar ka da sunan daba ka kafa gwamnati. Kamfen ɗin ka duk irin na yan daba ne. Mu sa muku goro ɗan ujile. Ya ilahi, ya kamata ka san da mutane kake yin magana, wani duk in ka ce uffan za a fasarta ka kai Kwankwaso.
Alkali Sanusi Abdullahi Dala kenan, dattijan siyasa a arewacin Najeriya. Duka dai daga ɓangaren masu ganin baiken gwamnatin APC, a tattaunawar da muka yi da fitaccen jarumin nan a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Abdallah Amdaz. Mun ji yana yin wata zazzafar addu'a kan waɗanda suke ganin cewa mulkin Najeriya a yanzu ana tafiya daidai.
Duk wanda yake ji a ransa cewa irin karin da ake wa talakawan Najeriya, irin mulkin da ake musu, da irin tafiyar da mulkin da ake musu, da irin tsarin da ake shugabantar da su daidai ne, to Allah ya kai mai irin wannan daidai din har gadabbacinsa. Idan har yana ji abin da ya shafi tsaro da lafiyar talakawa da yanayin tattalin arziki da komai lafiya ne, to Allah ya azurta shi da wannan lafiya har gadon baccinsa. Dan duk mutumin da ke da cikakken hankali, yake da ƙwaƙwalwa cikakkiya wadda ba ta da cuta ta taɓin hankali, baya da cuta ta son zuciya, baya da cuta ta gudun gaskiya, in ya kalli ko yanayin titunan yadda ake rayuwa ya san ba lafiya normal muke ba. Duk inda zaka kana fargaba, duk abin da zaka ci kana fargaba. Lokaci ne da ya kamata ita gwamnati ta duba wannan abun. Kamar yadda nake faɗa kullum, ni ban da adawa da wata jam'iyya ko wani ɗan jam'iyya, amma ina da adawa da mutumin da ya gaza yin aikin da aka zaɓe shi don yayi. Burinmu shine duk wanda aka zaɓa ya yi alkawari ya cika wannan alkawarin. Idan bai cika alkawarin ba, mu wakilan al'umma ne. Me yasa muka zama wakilan al'umma? Muna da mutanen da suka yi imanin cewa muna da goyon bayan soyayya da suke mana. Shi kuma masoyi kullum burinsa abin da yake so ya gani shine daga masoyinsa ya nuna masa kishi da ƙauna da damuwa da halin da yake ciki. Wannan yasa muke kiran waɗanda Allah ya ɗora nauyi na ƙasar, nauyi na al'ummar ƙasa a gare su, cewa su manta da maganar da makusantansu suke ce musu ana zaune lafiya, suna yin daidai, suna gamsar da al'umma, su karɓi maganar cewa da muke gaya musu ba su yi daidai ba, suna da kuskure na kasancewa su 'yan adam, su gyara. Ba mu da kwaɗayi da damuwar cewa sai sun sauka daga mulki, sai sun rasa damar da suke da shi, ba shi ba ne damuwar mu. Idan za su gyara, kullum ina faɗa a gyara, kuma su shekara 1000 suna mulki bai dame mu ba. Idan wanda yake kai zai kawo mana tsaro, zai kawo mana tattalin arziki, zai kawo mana kwanciyar hankali, za a samu arziki, za a samu nutsuwa, al'amura na ƙasa da tattalin arziki na ƙasa zai haɓaka, fetur zai yi sauƙi, abinci zai sauko, manoma su samu damar kiwo, al'umma samu tsaro a gidajensu da garuruwansu. In ya fara mulki daga yanzu har Mahadi ya bayyana, har ya jujo ma juzo yana mulki, ina ruwan Ba mu da damuwa da shi.
Ba ku da damuwa.
In kuma ka ji a ranka ba za ka sauka ba, to ka shirya da adawan mu, da adawa ta masu hankali, da adawa ta mutanen da suke ƙaunar Najeriya fiye da ƙaunar da suke maka. Dan kai ma'aikaci ne a Najeriya, biyan ka ake albashi kai aiki. Shi yasa nake da wata ɗabi'a, idan ka ga na yaba maka, yabawa ce haɗe da yi maka murna cewa ka sauke nauyin da Allah ya saka sauke. Domin ni ba karan wani ba ne ba da zan je in wannan haushi in wancan haushi kawai dan ya watsa min tsaba ko dan ya ban kashin tsotsa. Ni ina da ra'ayi na wani kaina da nake ganin cewa duk shugaba ya kamata ya san me yasa aka zaɓe shi.
Matashi Abdallah Amdaz kenan, lakabin Excellency, fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ba wai ga su Amdaz kaɗai ba, su ma mabiya jam'iyyar ta APC a Jigawa irin su Nafi Usama Tukogga sun leko suna jajanta wa gwamna Ɗan Moɗi sakamakon yadda ya ɗauko kara da kiyashi wajen gayyato tawagar sararara ƙarƙashin ƙungiyar Triple R.
Ina jajinta mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi FCA bisa ibtila'i da ya faɗa masa a jiya na Ibtila'i sirarara ne suka je ƙungiyar Triple R, suka je Government House aka karɓe su, aka yi zama da wannan ibtila'i ne, masifa ce.
Abu ne ya faru? To amma ba a ce wani shiri ne na magance wata matsalar a jihar Jigawa ba?
Ba shiri bane na magance matsala. Duk harkokinka da kake yanzu in ka ga rarara a ciki, ka tabbatar masifa ce ta faɗa maka. Kaga ko ita masifa in ta faɗa mutum, dama an ce.
In masifa ta faɗa maka, mummunai ta suke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi yasa na fara da ita.
To amma fa wannan ƙungiya an ce sun ce duk inda suka je fa ƙoƙarin magance matsalolin da suke damun al'umma suke, ba ka ce jihar Jigawan ma akwai abin da suka hango ba?
Da Allah tsaya, ƙoƙarin haifar da matsala dai, na rantse da girman Allah akwai mutanen da suka yi niyyar zaɓar Malam Umar Namadi Dan Modi, ba sa son Tinubu, kuma ba za su zaɓi Tinubu ba, amma za su iya zaɓen Malam Umar Namadi Dan Modi. Amma wallahi zuwan Rarara, na rantse da Allah Malam Umar Namadi Dan Modin ma ba za su zaɓa ba. Ai APC jiya an yi jana'izar ta, an kashe ta, an binne duk inda Rarara ya je. Yanzu ka dubi jihar Gombe yadda suke son Jamilu gwamna ɗin nan, amma tun da Rarara ya dira ka ga Jamilu gwamna ɗin nan ya zama kamar mujiya. Mu da mun jihar Jigawa ba ma tare da Tinubu. Kuma idan ka ji kalaman shugaban jam'iyya na jihar Jigawa, wanda dama mu dama ana ce mana yan ƙauye, kaga mu yanzu a Jigawa an zo an ce mana yan ƙauye mun daina jin haushi, tunda shugaban jam'iyyar APC na jihar Jigawa ya ga yan ƙungiyar Triple R ya ce mu jiha ce ta yan karkara, saboda haka mutanen da muke ganin ku a fim yau ga mun gan ku a zahiri, wannan abun alfahari ne. Haka ba shugaban jam'iyya ya ce.
Ai da ƙoƙarin magance matsalolin ne.
Kuma ya ka ji Kuma shugaban jam'iyyar jihar Jigawa yake cewa wai wannan ƙungiya ta Triple R su ne za su iya talla APC daga sama har ƙasa. Kaga ya tabbatar musu da cewa mu da mun fa Jigawa, yan APC Jigawa, mu ba za mu yi Tinubu ba, ba za mu ba. Ni dan jam'iyyar APC ne, amma ba za mu Bola Ahmad
Amma ba za ku yi Tinubu ba, kuma shugaban jam'iyya yake cewa za a yi Tinubu daga APC daga sama har ƙasa.
Ba za a yi ba, da Allah ba za a yi ba, ba za a yi ba, ba za mu yi Tinubu ba. Abin da yasa Tinubu ya faɗi zaɓe ya gama, shi ma ya sani. Kuma wannan alliance da za a yi da su Atiku da su Obi, Ubangiji Allah ka tabbatar da shi.
Matashi Nafi'u Usamatu Kwagga kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Jigawa. Shin ko wannan huɗu ba za ta shiga zukatan sauran mabiya jam'iyyar ta APC? A nan Kano dai wasu kalamai da Honorable Awwal Waro mai zane ya shigo da su wannan fili suna haska cewa cin zaɓe a APC Kano da ta ɗauki layin siyasar tumasanci, dabara dai ta rage ga mai shiga rijiya.
Akwai takaici a yanzu a jihar Kano, a ce duk inda ka je a tarayyar Najeriya, kowace jiha, in an ce ma mutumin Kano ne, baka isa kai maganar siyasa ba, sai a ringa kallon ka wani haɗin bauta. Idan kai maganar siyasa, sai a ringa ganin gaba kiɗe daga kanka zuwa jihar taku baka da wata daraja. Dalili shine an riga an bar siyasar maguzanci ta samu gindin zama a cikin jihar Kano. An bar siyasar jahilci da taɓargaza ta samu gurbin zama, wanda ba tarbiyyar mu bace, ba mutuncin mu ba ne. Ni a ƙashin kaina ina takaici, tun daga Zaɓi Sonka na fara harkar rediyo har kawo buga waya har zuwa wannan matakin da muke ciki. Amma ɗan ƙanƙanin lokaci, abin takaici, an dakushe mutunci da darajar duk wani ma mai magana a rediyo, an dakushe darajar rediyon. Amma abin kunya, nan ma gwamnati ta zuba ido ta yi shiru.
Amma ba gashi hukumar Hizba ta kawo ƙarshen wannan dambarwa ba?
Kai, ni ma fahimta ta shi kansa Daura neman suna ake yi. Baka ganin abin da yan uwa abokan rigimar suke ta faɗa, ba a taɓa su ba, a yi waye ba. Kuskure ne a ce an zuba ido irin wannan matsayin da ake ciki, mummunan matsayi.
Amma an yi faɗa tsakanin mutum biyu kuma an kira su, kowanne an ji daga gare shi, sai a ce neman suna.
wannan jihar tamu. Ba fa mata maganar Hizba ba, magana shi gwamna fa, duk abin da ake yi magana ce akan gwamnati da gwamna. Gwamnatin Kano ta zama ba ta da wani daraja da kwarjini a yanzu a gurin mabiya, a gurin al'umma. Muna yin yadda za mu kare mutuncinta, muna yin yadda za mu yi tallan gwamnatin Abba Kabir Yusuf, amma kullum sare mana gwiwa ake. Shugabanninta ba su san mutuncin mu ba, ba su san mutuncin al'umma da suke wakilta ba. Yau duk wanda ka tsaya ƙarfe ƙofa da shi ko kuka yi magana baka da baka, ƙarya ce, gangance. Idan a wannan tsarin za a tafi, matsalar da za a girba ba kaɗan ba ce. Mu da muguwar raƙon da ƙin tashi, wannan abin da ake ciki a wannan jihar tamu da yanayin yadda masu mulki suke jan mabiya.
Amma yanzu kuma ba a cikin gwamnatin kuke ba, ai kuma masu faɗa a ji ne, in kuka faɗa a kusa ba za a iya magance
To ni gwamnati ta isa tana nan faɗi gaskiya ne? Ni na gaya ma abin da yake ra'ayina, tunanina, manufa ta, hangena. Idan haka aka tafi a gwamnatin Kano, a zuba ido wakacuwa tashi, a zuba ido in jifa ya tsallake kanka ya faɗa kan uban kowa, a zuba ido yan kiyakiya da gangan da gumama suna yin wakacuwa tashi akan mutunci da darajar jihar Kano da al'ummar jihar Kano, wallahi ba zai taɓa haifaro gwamnatin Kano ɗa mai ido ba. Mu yanzu magana muke yi, ya za a yi zunuban da aka samu aka a APC, gwamnatin Kano da ta tarayya ta samu ta wanke shi. Shine dalilin ma da isa kaga mun tsaya muna kyakkyawan zaton in Allah ya yarda da addu'an mu da aikin mu zai sa jam'iyyar APC ta ɗau seti. Amma babban abin takaici, har daga shugabanta na jiha zuwa kowaye, wallahi ba APC ce a gaban su ba. Sai ka rasa ma ina aka dosa da me aka dogara za a ci zaɓe.
Honorable Awwal Waro mai zane kenan, guda cikin matasan jam'iyyar APC a Kano. Sai dai sabanin ra'ayin da yake bayyanawa cikin tattaunawar da Hallau muka yi da Honorable Ibrahim Adamu Tiga, ya ce babu yadda za a yi a ce APC tana da baƙin jini bayan tarin ayyukan da gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ke malalawa. Don haka a ganinsa talakawa da wannan za su yi tawassuli su sake zaɓar jam'iyyar.
Yaya wannan ayyukan da mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf yake yi wa mutane a jihar Kano ka ce wai talakawa sun yi fishi da jam'iyyar APC? Malam Ibrahim, ka shiga tituna Ya haƙuri, ka zagaya yanzu daga nan zaka iya zaga garin nan kaf ba tare da ka kunna fitilar motar ka ba.
Ka manta akwai talakawa da yawa da suke kallon gwamna abban da kake faɗa a matsayin
Wannan aiki ne da Gwamna Abba Kabir Yusuf Malam Ibrahim, ɗaya daga cikin ayyukan da mai girma Abba Kabir Yusuf ya yi wanda muke tawassali da shi za a zaɓi jam'iyyar APC shine sallamar 'yan fansho haƙƙoƙinsu da ya yi.
Iya tsakiyar birni ba.
Mutane wasu ma sun mutu, magadansu aka sallama. Saboda haka wannan haƙƙin, ka cauke haƙƙin da yake kanka ko kuma da yake kan gwamnatinka na al'umma, wannan ba ƙaramin abu ba ne. 'Yan fanshon nan da su da iyayensu da iyayensu da jikokinsu duk za su zaɓi Abba Kabir Yusuf, za su zaɓi jam'iyyar APC. Idan ka tafi kai tsaye, akwai malam kansiloli da aka zo aka biya haƙoƙinsu tun zamanin Kwankwasa na farko. Aka zo aka ya dinga biyan zaƙulo fayil fayil ɗinsu, sai da aka tabbatar kowane kansila an ba shi kuɗinsa na haƙƙinsa, har da gwamnatin da ba Abba ne ya mulki ba, an sallame su, an ba su haƙoƙinsu. Malam Ibrahim, wa'annan haƙoƙin da aka biya, wanda ba da gida ya yi gida, wanda ba da abin hawa ya yi abin hawa, wanda yake buƙata ya sai gona ya sai gona, mutanen ƙauye, wanda yake so ya ƙara aure ya ƙara aure, wasu sun samu jari.
To
Yaya za ka yi ka raba mutanen nan da jam'iyyar APC domin Abba Kabir Yusuf ne?
Talauci fa.
Kamar yaya a ƙangin talauci?
Miliyoyin 'yan ƙasa da aka jefa su a kakanika yi fa.
Kamar yaya kakanika yi?
Ayyo, kakanika yin tsadar rayuwa yanzu ba kuwa ce a gurin.
Malam Ibrahim, maganar Kano nake maka, nake gaya maka abubuwan da aka yi wa al'ummar Kano, nake gaya maka kuma tawassali da abubuwan.
Iya wannan shine zai sai imanin duk sauran al'umma da suke cikin raɗaɗi.
Ba maganar sai imani ba ne, amma dai duk mutumin da zai tsaya ya kalli tsarin da aka zo da shi a jam'iyyar APC, ba dalilin da zaka zaɓi wata jam'iyya ga APC tana numfashi a jihar Kano.
Honorable Ibrahim Adamu Tiga kenan, guda cikin matasan jam'iyyar APC a Kano. Shi ma ɗin dai sabanin abin da yake faɗi, wasu daga cikin matasan APC irin su Aminu Aminta Tudun Fulani sun ce har gara ma a ce Gwamna Abba bai dawo jam'iyyarsu ba, domin a yanzu ƙofofin muwalati sun kulle, shi kuma gwamnan gashi ya ɗaure su da igiyar zato.
Tun da mai girman gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shigo jam'iyyar APC, mu 'yan tsohuwar jam'iyyar APC iyayen gidanmu suka daina taimakon mu, iyayen gidanmu suka daina kula mu a siyasance. Ba don wani abu ba, suna ganin mai girma gona lalita jihar Kano tana hannunsa, suna ganin mai girma gona teku ne, babu jira sai iba. Amma wabbi rabbir Ka'aba, tun da mai girma gwamnan jihar Kano ka shigo jam'iyyar APC, gashi dai jam'iyyar tallanta muke, gashi dai nasarar jam'iyyar APC muke nema lungu da sako. Amma yana mai tabbatar maka da cewa Malam Ahmad, yau duk wani ɗan tsohuwar jam'iyyar APC da ka sani wanda yake tallan jam'iyyar APC baya jin daɗin harkar nan.
To amma gashi kullum a media ana bayyana cewa 'yan social media sun amfana, 'yan social media sun amfana, ku abin bai zo kanku ba har yanzu?
A ai da farfesu da mamedin labarin wuta suke ji, tsire shi ya ji zahiri. Ɗan social kai ma me ka faɗa, ɗan social media ka faɗa. Amma mu a matsayin mu na 'yan rediyo, a matsayin mu wanda muke fafutuka to a
To a aka tashi 'yan media ake cewa, kaga ya haɗa da kowa da kowa kenan.
Wasu ne ba sa bambancewa. To mu ma a cikin mu ka gaya mana wanda ba ma irin wannan harkar mai social media, harkar nan da ake sa yara data 25, mu zo mu ba da kuɗin mu a kofin yatsa labarai, mu zo mu tallata aikan mai girma gona. So muke mai girma gona 2027 ka ci zaɓe. To amma kuma ai da ruwan ciki ake da rijiya, babu yadda za a ce muna ji muna gani mai girma gona ka dawo cikin jam'iyyar mu mai albarka, kuma mu iyayen gidanmu suna ganin tun da kai ka shigo lalita tana hannunka, kuma shikenan sai a tafi aka. Ya kamata a ce mai girma gona
Amma su iyayen gidan naku sun san ba kwa samun komai daga ɓangaren gwamnan kenan.
To wannan kuma sai dai kai ka je ka tambaye su, amma yana mai tabbatar maka cewa duk wani dan tsohuwar jam'iyyar APC baya jin daɗin harkar nan, wala babba wala yaro, ba ma jin daɗin wannan harkar. Gwara mu fito mu faɗi gaskiya. Mai girma gona, ka fito ka taimake mu don girman Allah. Mai girma gona, babu yadda za a lungu da lungu da sako mu ce a zaɓe ka, mutane su ringa hararan mu, mutane suna ganin cewa kamar ma mu me aka mana, mu ma ba a taimake mu ba, yara su ringa ganin mu suna hararan mu, suna raka mana tsawa. To ya kamata a ce mai girma gona ka fito ka taimake mu. So muke 2027 ana kiran a salatu ka ci zaɓen ka da ikon Allah da Allah 4 plus 4 za ka yi, amma ka fito ma ka domin ma ka ƙara mana ruwan da ke cikin jikinmu.
Matashi Aminu Aminta Tudun Fulani kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano.
Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awwal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Hayatu Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.